Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Babachir David Lawal ya bayyana cewa akwai wasu gwamnoni da manyan jigajigan APC da ke marawa jam'iyyar haɗaka ta ADC baya a sirrance. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya, Injiniya Babachir David Lawal, ya bayyana cewa wasu gwamnoni da manyan jigajigan jam'iyyar APC na marawa kawance in adawa baya a sirrance domin ganin an kifar da gwamnatin APC a babban zaɓen 2027. Babachir ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka yi da shi a shirin Beyond and Headlines na gidan talabijin TV News ya wasa a ranar Talata. Ya ce duk da cewa ba su fito fili suka bayyana matsayinsu ba, akwai tabbacin suna goyon bayan burin kawancin, wato sauya mulki da ke hannun APC. Babachir Lawal, wanda ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC a ranar 29 ga watan Yuni, ya ce tun kafin ya fice ma ya daɗe yana adawa da tafiyar jam'iyyar, yana mai cewa APC ba ta da haɗin kai kuma tana amfani da danniya da tsoratarwa don toshe bakin masu sukar tafiyarta. A cikin dimokuraɗiyya, ko da kana cikin wata jam'iyya ce, kana da yancin goyon bayan takarar da cancanta a wata jam'iyya. Wannan tasiri na fakewa da jam'iyya guda sannan a dinga aiki don wata jam'iyya ta daban tsarin APC ne. Kuma Wike ne ya inganta wannan dabara har tafi misali. Wike ne ya jagorance mu irin wannan siyasa, in ji shi. A cewar sa, gazawar gwamnatin shugaba Tinubu wajen cika manyan alkawuransa ya sa da dama daga cikin tsoffin abokan da membobin APC suka juya baya suna neman madogara a wani sabon tsari. Yawancin mu mun fito ne daga niyyar sauya wannan gwamnati da wata da za ta fi jin daɗin 'yan ƙasa. Idan ana so a yi wa Najeriya hidima ta gari, to sai an fuskanci batun siyasa, manufofin shugabanci na nagartar mulki. Dole ne a sauya jam'iyyar da ba ta yin aiki yadda ya kamata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.